Wanda nake fitar da shi ga jama'ar musulmi akan abin da ya yadu a kafofin sada zumunta dangane da sha'anin saki da kuma abin da ya danganci ambatonsa a cikin wasan kwaikwayo. Wannan magana wanda yake ta zo a cikin darasi na tafsirin Alkur'ani da muke a masallacin Alfurqan ta sanya rudani a cikin fahimtar mutane, wanda ya wajaba ya zamanto na yi bayani saboda a saita fahimta akan abin da yake shine na ambata. Na farko dai, maganan nan ta zo ne akan gaba ta bayanin tafsirin ayar Alkur'ani ta Suratu Tauba da Allah Ta'ala yake cewa: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Ya ce, ka ce musu ya Rasulallah, da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna yin izgili. To akan haka ne nake cewa na yi bayanin cewa izgili da wargi da wasa in ya danganci janibin Allah da Alkur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haɗari, domin zai fitar da mutum daga addini. Sannan na ce izgili akan abin da ya danganci hukunce-hukunce na shari'a, to shi ma akwai wani babi wanda yake da haɗari, shine abin da ya danganci saki da aure da koman aure. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku, wato gaskensu gaske ne, warginsu ma gaske ne: saki da aure da kome. To akan haka ne na ce idan mutum ya ce matansa na aure, ya ce matansa sun saku a cikin wasan kwaikwayo, to wannan sakin ya afko akan matansa. Idan yana da aure, to ya afko akan matansa. To magana tana da a dunkule take haka, amma tana da tafsili. Idan mutum a cikin wasan kwaikwayo ya kalli matar da take matarsa a cikin wasan kwaikwayo ya ce mata ke kin saku ko ke wance na sake ki, to za a duba a gani idan wannan matar wadda take cikin wasan kwaikwayo matarsa ce ta haƙiƙa, wato tun kafin su yi wasan kwaikwayo ya zamanto da ita da shi duk suna acting a cikin wasan kwaikwayo, to in ya kalle ta ya ce ya sake ta, duk da yake wasa ne, to wannan saki ya afku saboda nassin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan wannan mata wadda take cikin wasan kwaikwayo ba matarsa ce ta aure ba, fim ne ya mayar da ita matarsa, wasan kwaikwayo ne ya mayar da ita matarsa, to wannan sakin bai samu mahalli ba. Saboda haka matarsa ta aure ba abin da ya samu aurensa da ita. Idan kuma ya zo yana ba da labari ne a cikin fim ɗin, aka ce akwai wani scene wanda ya zo yana ba ma abokansa labari, ya ce to aini matana ma gabaki ɗaya sun saku, ko ya ce aini matata ma na sake ta, to wannan maganar da ya yi, matarsa ta aure, duk da yake ba ita yake nufi ba, in yana da mata ta aure sakin ya afku a kanta. Wannan saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda ayar Alkur'ani da Allah Ta'ala ya ce: "Wala tattakhidhu ayatillahi huzwa", kada ku ɗauki ayoyin Allah su zamanto abun wasa. Kuma wannan ayar ta sauka ne akan saki, akan saki ne: "Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna dhiraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa. Ga akan sha'anin saki ne. Saboda haka wannan ita ce maganar da na faɗa a dunkule, amma wannan shine tafsilinta. Kuma wannan magana ta kan cewa wanda ya faɗa da wasa abu ne wanda yake haka yake a mazhabar Malik, haka yake a mazhabar mafiya yawan malamai da musamman Imamu Ahmad. Ya ce shi lafazin saki idan aka zo shi da lafazin talak, saki, to ba a buƙatar niyya, yana afkuwa ko mutum ya yi niyyarsa ko mutum bai yi niyyarsa ba. To sai dai akwai malamai a mazhabar Malik da suke cewa idan akwai ƙarina da take nuna wasa yake yi, to wannan ƙarinar, wannan shaidar, alamar tana nuna kan za ta taimaka masa ta nuna kan cewa sakin bai afku a kansa ba. To a bisa wannan, waɗanda suka riga suka yi irin wannan acting, suka yi riga suka yi irin wannan scene ɗin a cikin wasan Hausa, suna da aure. Alal misali, wani daga cikinsu yana da aure, a ciki yake bayani a cikin wasan kwaikwayo yake cewa to ni na ma saki matata. To a wannan tunda akwai magana Ta akwai ƙarina kamar yadda aka ruwaito daga Ibn al-Qasim, duk da yake ba shine mashhurin mazhaba da ake fatawa a kai ba, to wannan ba zai bata aurensa ba, yana nan tare da matarsa, musamman tare da kan cewa akwai jahilci. Maksudin wannan shine don a nuna ma 'yan uwa waɗanda suke cikin harkar wannan sana'a ta fim kan cewa akwai no-go areas, akwai abubuwa waɗanda suke ba za su yi ba. Saboda me? Saboda tarbiyyarsu ta addini. Abin da ya danganci sifar Allah babu wasa da wannan. Abin da ya danganci Alkur'ani babu wasa da wannan. Abin da ya danganci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wasa, babu izgili da wannan. Abin da ya danganci saki da aure da kome, yin lafazi da su, babu wasa da wannan. To kowace al'umma tana da no-go areas ɗinta. Ai kaga ko wanda duk suke sha'anin harkar fim sun san akwai abubuwa waɗanda suke no-go areas ne. To mu ma saboda tarbiyyar mu ta addinin Musulunci, 'yan uwa da suke cikin harkar fim su san irin waɗannan no-go areas ɗin, wurare da ba a ƙetare su, ba a shigan su, a yi musu shamaki kada su ƙetare su je irin wannan. Wannan ita ce tarbiyya ta addinin Musulunci. Kuma wannan magana, kamar yadda kuka gani, na gina ta ne akan ayar Alkur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake shine mashhurin mazhabar Malik wanda akan sa fatawa take. Allah maɗaukakin sarki shine mafi sani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na biyu, in ba kana da ilimi ba, to zai sa ka riƙa wa mutane hukunci bisa jahilci da rashin sani. To shi wannan da yawa wasu mutane sukan fassara wasu mutane musamman wanda kake jira ka ga yayi abu don ka aibanta shi. To akwai wani abu da in ka lura da shi a rayuwarsa sai ka fassara shi da wani abu da yake kama da abin zargi ne, alhali babu zargi cikin abin, sannan babu abin aibantawa a cikin abin. So da dama in ana so a aibanta wani da girman kai, to in an same shi da izza, to sai a siffanta shi da girman kai ko jiji da kai. Hakika da yawa wasu Allah ya jarabce su da irin wannan ga mafi yawancin yi ma malamansu irin wannan kutsan, musamman malaman sunna. Wani zai iya zuwa wajen wani malami ko kuma ya turo maka text ko tambaya a WhatsApp ko kuma ta text message ko wani abu makamancin haka, ya ga baka ba shi ansa ba, ko kuma ya ga baka yayi sallama baka ansa shi ba, ko wani abu makamancin haka, sai ce malam wane yana da girman kai, ba tare da ya lura na farko da irin uzurorin rayuwanka ba. An fahimta? Da ya lura da irin abubuwa da commitment da kake ciki na lokuta ba, tare da ya lura da yawan mutanen da suke mu'amala da kai ta wannan harkan ba. An fahimta jama'a? To sai a siffanta galibi irin wa'innan malaman da kuma girman kai. To shi izza daban, girman kai daban. Imamu Hassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zarge shi da irin wannan. Wani ya taɓa zuwa ya kawo ƙorafi wajensa akan cewa mutane na kuka a can cewa kana da girman kai. Sai ce ba girman kai ba ne, izza ce. Kuma Allah ya faɗa, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Allah yana da izza, haka Allah yake da izzarsa, sannan yana da baza, Allah yana da izza, sannan mumunai ma suna da izza. To shi kuma abin da ake nufi da izza, rashin ɗaukar reni shi ne izza, rashin ɗaukan wulakanci shi ne izza, rashin ƙaskantar da kanka wajen wanda bai cancanta ka ƙaskantar da kanka ba, shi ake kira izza. Ko shakka wannan babu haramcinsa a cikin addini, musamman izza a wajen wanda yake mujirimi ne, maƙiyin Allah ne. To nuna izza a kansa, to wannan abu ne wanda yake wato ja'is, ya halatta. Da akwai malamin da yanzu wasu suna da matsala, ko majalisa suka zauna suka ga kai baka fiye zaman majalisar ba, sai a ce kana da girman kai. To akwai majalisa in ka zauna a cikinta mutuncinka zai zuba, saboda kai kaman ka bai kamata ka zauna a wajen ba. To su wayanda suke zauna a wajen, in baka zo ka zauna cikin su ba, sai ce kana da girman kai saboda baka zauna cikin su ba. To kuma kai kana da uzurorin rayuwanka wanda bai baka lokacin da zaka zauna cikin su ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Allah ya gafarta ma Malam Albani Zaria.
Ya sha gwagwarmaya kan irin wannan mas'alar ta al'izza. Izza wanda jama'a da yawa sukan sifanta ta da girman kai, alhali ba girman kai ba da izza ne, mutum bai sake ba bari a rera shi. Amma kuma ba haka yake nuna cewa ka zama mai ɗaura fuska ga mutane ba. A annabi ya kawo bayani, akwai inda ake nuna izza, akwai inda ba a ke nuna tawalu'u. Babin tawalu'u ka nuna tawalu'u. Ɗalibanka ne, almajiranka ne, akwai buƙatan ka sake musu, ka ba su dama a gaisa, a yi hira, an fahimta ai. Akwai kuma inda ka san in akwai rere, to lalle ka ɗauke kanka saboda ka kiyaye mutuncinka. Ina fata jama'a sun fahimci wannan abin da kyau. Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ga wani yana tafiya lagagab lagagab, wai shi mai tawalu, ya ce kai ware miƙe, ya gaya masa, ya ce haka ake tafiya? Ba haka mummune suke tafiya ba, ka tafi da ƙarfinka da izzanka ta yadda in kafiri ya ganka zai tsorata. An fahimta? To wannan ko tafiya wani ya ga kana yi da izzanka sai ce kun ga girman kai. To ba girman kai ba ne, tafiya ce da izza wadda Allah ya ce a yi ta, ba tafiya da ƙasaita da nuna kafi wani ba. Dan ba za ka zo ka yi sallama ya ƙi ansa baka ba, za ka miƙa mishi hannu ya ƙi baka ba, ba za ka gayyace shi ya ƙi zuwa ba. An fahimta? Ba za ka nemi abu a wajen shi ya hana ka ba. To duk wanda za ka mishi wanda ba ka gwada wannan a rayuwar shi, bai kamata ka hukunta shi da cewa yana da girman kai ba. Izza ne, rashin ɗaukar reni da rashin barin mutane su rena ka. Wannan shi ne abin da ake kira izza. Jama'a an fahimci wannan abin da kyau. Da yawa wasu sun shagaltu da abubuwa makamantan wa'annan. Muna fuskantar challenges kala-kala, musamman mutanen da suke bin mu ta WhatsApp, Facebook. Mutum ya ce ya turo message an gani amma an ƙi a bashi ansa. To gaskiya musamman mutanen da suke bin mu suka san uzurorin mu, to gaskiya ba zai yiwu ba abin da nake yi ba, misali na research da zan amfanar da rayuwata ta duniya da lahira, sada in fi ku duk ku 200 duka wai in bi ku ina ba ku ansa, ba zai yiwu ba. Dole wanda ya samu mai muhimmanci aka ba shi ansa, kai da baka samu ba kai haƙuri. Akwai wanda su yi wata 5 ba a ba su ansa ba. To akalla mutane sai su riƙa duba irin wanda su yi uzuri. Galibi in ba abu ne mai muhimmancin da ya kamata mu waiwaye shi ba, to ba ma waiwaya. In ka ga ba a baka ansa ba, kai uzuri, uzurori sun yi yawa. Haka nan za ka haƙura, kai ma kana da naka uzurorin. Wani ya ga dama ya turo maka tambaya zai ce akar baka lawa yanzu muke son ansa. Na farko tambayan bai san cewa akwai buƙatan kila sai ai research a kanta ba. Na biyu, kai kana buƙatan ka samu lokaci, ta iya a lokacin da kake ya turo wannan tambayan kana da wani uzuri a wannan lokacin, kana cikin wani uzuri. Da ba mutane da yake ba su san kiman malamai ba, su san darajar malamai ba, ko sun ɗauka malamai zaman banza suke yi, ba wani aikin da suke yi. To wannan yana daga cikin abubuwan da muka samu matsala a kansu. Don haka Allah ta'ala ka shiryar da mu. Wanda yana daga ciki. Sannan abu na gaba wadda ina so in yi a gurguje kan abin da ya shafi abubuwa, akwai wa ru'yatul fadli ala ghairi, da ganin fifiko akan wani. Magana hasada mun an taba shi kaɗan, wanda mun sha yin bayani kan abin da ya shafi fi hasada rayuwa da mutane suke ma junansu, ya kamata a tuba a daina. Lalle hasada ban taba ganin inda mai hasada ya taba cin riba a rayuwarsa ba. To ya kamata ya zamanto cewa suna ɗaukan darasi kan 'yan uwansu da suke rayuwa, wanda kake ba hasada ya fi ka ci gaba. Ka duba ka gani, kai ke ci baya a kodayaushe saboda hasada.